أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda muka ware ta, muka dakatar da karatun littattafai da muke yi, saboda kamar yadda na faɗa cewa Malam Musa Asadu Sunna, karatuttukan da yake yi labudda za mu ci gaba da bibiya. Duk lokacin da muka ga ya sauka daga hanya, mu ɗan karkato shi inda rabo, in gaskiya ake nema ko insafi, ko da yake yana bayyana a gare ni cewa gaskiyar kusan ba ita ce abin da aka fi nema ba, kawai dai ana so a cimma manufa. Amma duk da haka za mu ta yi bibiya. A walillahi alhamdu, ko da dai ba mu yi ba zai sanya ba in wani hujumi a kan mu a ce ba za mu kare ba. Kamar yadda kowa ya sani, mu mutane ne da galiban ba a san mu da yi wa mutane farmaki ko suka akan abin da al'umma suka fahimta ba. Muna da samaha ƙwarai da gaske cikin mu'amala da lamuran al'umma. A wannan ta sanya so da yawa shirinmu akan lamurra yake sawa tunaninnika da yawa suna shiga zukata al'umma. To amma dai lokaci ya yi lallai da za mu daina yin shiru, musamman ga abin da muka tabbata ƙarara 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 ƙin gaskiya ce a fili. Amma yin shiru ɗin nan zai sanya ana yi mana ƙarya tun mutane ba sa yadda za su fara yadda. Na ji daɗi da shi Musa Asadu Sunna ya buga misali da cewa in kana tafiya, kai ka tabbata kunnenka ƙwara biyu ne, sai wani ya ce maka kunnenka uku, ba za ka kula ba lokacin farko. Da ka ƙara gaba, wani ma ya ƙara faɗa, ka sha kwana, wani ma ya ƙara faɗa, ya malam, ya nake ganin ka da kunne uku? Ce za ka fara ji a jikin. To haka nan ne a duk yanda gaskiya take, idan aka yawaita ƙarya, aka yi ta yi, aka yi ta yi, to zai zama an kai wani haddin da wanda bai fahimta ba zai ɗauka wannan ƙaryar ta koma gaskiya. A bisa ƙa'idar wani mai faɗa da yake cewa ikzib wa kazib wa kazib asa an yusaddiqa kan nas, kai ta yin ƙarya, kai ta yin ƙarya, kai ta yin ƙarya, har wata rana dai mutane za su zo su gaskata ka. Yanzu alal misali, zan fara da wata magana saboda maganganu suna da yawa kuma bana so in cinye lokaci na. Malam Musa Asadu Sunna, tun lokacin da ya fara yunkurin korewa kansu kalmar nan ta wahabiyanci, ya yi ta buge-buge, ya ce kaza, ya ce kaza, har zuwa ranar da Allah ya taimake shi muka fitar da sunan wani littafi wanda kafin mu fitar bai san ma littafin ba, ta sahihu khata'in tarihi haulal wahabiyya. Ya zo ya ɗan yi badan-badan tun shi wasu wani mutum, kamar yadda shi da bakin shi faɗa, wani mutum daga ƙasar waje ya kira shi ce to ai wannan littafin kaza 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 kaza, ai yana magana akan wahabiyawa, mutanen Abdul Wahhab Rastom. Tun da ya riƙe wannan karatun har yau shi yake maimaita, wato ai ta yin ƙarya, ai ta yin ƙarya, ai ta yin ƙarya, wai sannu a hankali yana so mutane za su gaskata shi. Shi ya sanya kusan kullum in zai yi karatu sai kamar da yanda muke ƙara tunatar da ku. To yau in dai Musa Asadu Sunna da gaske yake yi, ko kuma shi wancan malamin da ya bugo masa waya daga wata uwa duniya ya gaya masa wannan maganar ta cewa in an ce wahabiyya ba.
Ana nufin mutanen Abdul Wahhab Rustum. Da Allah yau zan ba Malam Musa aiki. Malam Musa, ga aiki. In dai abin da kake faɗa gaskiya ne, gaskiya ne, ina roƙonka ka kawo mini littattafai ƙwara 10 kaɗai, masadir guda 10 waɗanda suka ambata sunan Wahabiyya kuma suna nufin Wahabiyya wadda ta wuce waccan ta Abdul Wahhab, wadda ta wuce wannan taku ta Muhammad bin Abdul Wahhab, tana nufin mutanen Abdul Wahhab bin Abdurrahman bin Rustum. Dan Allah, ni ko na ma alƙawari ran da ka fitar da littattafan nan guda 10, fidda maka 20 waɗanda suke nufin Wahabiyya mutanen Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma bari in fara sa muryar shi akan wannan magana da yake ta maimaitawa a koyaushe ku ji, in ya so sai in yi raddi akan ta.
Malam Muhammad zuwa gare shi kai akai. Wannan shine abu na farko. Da haka, kamar yadda muka sha bayani cewa Abdulwahab Rustum, mabiyansu su ake ce musu Wahabiyawa, nisba zuwa gare shi. Malam Muhammad bin Abdulwahab sunansa Muhammad, babansa ne Abdulwahab. Da haka akwai bambanci tsakanin sunan da mutum ya sama kansa da sunan da wani ya sa maka.
To aikin da zan ba Malam Musa Asadus Sunnah a daidai wannan point ɗin guda biyu ne, guda uku ne. Idan ya tabbata ya kawo mu waɗannan hujjojin guda uku gamsassu, to shikenan ya ci gaba da faɗa, gaskiya ke faɗa. Amma wallahi bai kawo wannan ba, to ya tabbata yana so ya gina addinin shi da ƙarya. Saboda wannan abun in dai bai kawo hujjojin nan da zan nema ba, ya zama ƙarya. Hujjan guda uku ne. Abu na farko, kamar yadda na nema, ya kawo littafai guda 10, zan fara da shi, masadir guda 10 waɗanda suka ambaci Wahabiyawa mutanen Abdulwahab bin Abdurrahman bin Rustum. Wannan littafin masadir ɗin nan guda 10 ya yi yadda ya ce min in yi a Fathul Bari, magana Ibn Hajar cewa da na ce akwai ta a littafin Fathul Bari, in na isa in ɗau hoton bangon littafin sai in ɗau shafi. Ina roƙon shi ya ɗau hoton bangon littafi guda 10, sai ya ɗaga tsakiyar littafin, sai ya ɗauki hoton shafin da ta zo da maganar Wahabiyawa cewa ana nufin mutanen Abdulwahab ibn Abdurrahman ibn Rustum. Ɗaya. Na biyu, idan ya kawo wannan littafin 10, ya kawo abin da ya tabbatar su waɗancan mutanen su suka sanya ma kansu wannan sunan. Shine aiki na biyu. Ya kawo inda su waɗancan mutanen su suka sanya ma kansu sunan Wahabiya wanda yake ta cewa. Tunda shi ya ce su ba su sa wa kansu ba ko? Aiki na biyu. Aiki na uku, tunda ya ce shi nasu sunan shi Muhammadu, baban shi ne Abdul Wahhab, Muhammadu bin Abdul Wahhab ko? To so da haka ya kamata a yi nisban shi zuwa ga Muhammadawa mutanensu. To me ya sanya sarki Amiru Dir'iyya wanda ya fara kawo Muhammadu bin Abdul Wahhab ɗauki, shi sunan shi Muhammadu bin Saud? Me ya sanya gwamnatin Saudiya bata sanya wa ƙasar Muhammadiyya ba, sai suka sanya mata ƙasar Saudiya nisba ga baban sarkin? In ka ce bai kamata a yi nisba, kai naka malamin baban shi ne Abdul Wahab, so da haka bai kamata in dan shi za a danganta wa wannan jama'a ba, bai kamata a danganta wa baban shi, shine ya kamata a dangantawa. To me yasa ƙasar Saudiya bata danganta wa sarkin Amiru Dar'iya wanda ya fara goya ma Muhammad bin Abdul Wahab suka fara fashi da makami suna ƙwace mutane kuɗi ko suka fara Boko Haram tare? Me yasa ba a danganta ƙasar zuwa ga shi ba, sai aka danganta ƙasar zuwa ga baban shi? Wannan dalilai guda uku, matuƙar ba a kawo mun wannan dalilan ba, to ya tabbata ƙarya ce ake gina addini da ita. Wannan shine magana ta na farko. Magana ta na biyu, zan tafi direct zuwa ga lakcar shi da ya gabatar a ranar Litinin, wadda wai yana so ya nuna wa mutane wai suwaye masoya Annabi na gaskiya, suwaye kuma waɗanda suke fakewa da sunan soyayyar Annabi suna ta'addanci. Abin da zan mai da hankali na akan shi shine littafai guda biyu, sai kuma wasu tambayoyi da ya yi daga ƙarshe. A duk wanda ya saurari wannan lakcar a ranar, na kira malam a waya, ni ne na fara kiran shi tunda ya buɗe layin waya. Kuma insha Allah ko yaushe zai gabatar da lakca, in Allah ya yarda, ni dai kamar yadda na faɗa kullum ina bin karatun malam bana fashi. Kuma duk ranar da zai gabatar da lakca, har waccan waɗanda ya guda biyar ɗin nan na ya ganin Annabi, A 419 ko menene, ko damfara addini ko damfara ko 419 da sauransu. Na yi ta ƙoƙarin kira, Allah ya sani ban samu ba. Wannan na yi ta addu'a Allah ya sa in samu, kuma na samu. Kuma zan ci gaba da fatan Allah sa duk ranar da zai muhadara in samu lambar wayan shi. Dan abinda na so a ranar, wannan littafan da na faɗa, kowa ya ji muryata ina cewa dan Allah ya ɗauki wannan littafin ya ɗago min shafi na kaza, har akwai littafin da har sai da na faɗa masa dan in nuna masa 419 ɗin ƙararar da yake yi a cikin littattafan waɗannan malaman, yana ɓoye maganganu don ha'inci, yana ɓoye maganganu don ha'inci, khiyana ilmiya, yana bayyana abin da ya ga dama. A ran nan na so ya ban dama, na roƙe shi, duk wanda bai ji ba abin da muka yi ya sake koma ya saurari lakcar ƙarshen ta da na buga waya, sai da na faɗa mai dan Allah ɗauko littafan nan, diba guri kaza, diba guri kaza. Mutumin nan kiyawa yayi. In dai gaskiya ake nema, ya diba ya gani. To zan kunna shi yanzu a lakcar shi ta ranar Talata, zan kunna shi yanzu in ya so a jimi ya faɗa, sai kuma in sake bi baya da abin da nake ganin zan nuna mutane ha'incin da ake musu na rufa-rufan da ake yi. Littafin da yake ɗaukowa na hujja da shi, a ji menene a cikin littafin, me yasa kuma ya bar wannan abin da yake ciki ya tafi zuwa ga wani abu da ya kamata a ce ƙetare shi yayi, saboda ba daidai bane ba kwata-kwata. An ce maka abin nan kure ne, kuma kuren nan ƙarara yake kure ne, ba wai kure ne na typing error, typing error. Kuma a cikin littafin an tabbatar maka da abin da ya tabbatar wannan abun kure ne, typing error ne, amma saboda ba gaskiya ake na, inda gaskiya ake nema sai a fito a ce to na yadda. Amma me ya dawo ya ce? Da na karanta mar, na gaya masa shafin, na ce ya ɗago ya duba, da ya ɗago ya duba ya fito ya yadda. Me ya ce? Bari in kunna shi kuji menene ya faɗa, sai in ci gaba.
Sun ce ana cewa 'yan bida'a, kuma gashi da sun yadda cewa eh, ana yin bid'ar. Wannan yasa ma suka dage cewa bid'ar akwai hasana da husaina har da husna.
Da Allah kafin in kai a kai gurin wannan maganar, ga littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Maganan dagewar mu akan cewa biɗa akwai biɗa, ni wannan abin da ke faɗa hasana da husaina da wani, ni ban sani ba. Abinda na sani, Shehu Usman Dan Fodiyo ya kasa biɗa kashi gida biyar, shi ma ba daga kwakwalwar shi yayi ba, a'a, ya ɗauko ne daga littafin al-Imam al-Qarafi. Ya faɗa ya ce a ƙasamul bid'ati, gashi a ƙasamul bida'i, kai a ƙasamul bida'i, ya ce wa amma a ƙasamul bida'i fa qala al-Qarafi innaha khamsatu aqsamin, al-qismul awwal ma huwa wajibun ijma'an, yayi bayanin shi. Al-qismu sani ma huwa muharramun ijma'an, yayi bayanin shi. Al-qismu salis ma huwa mandubun ilayhi, yayi bayanin shi. Yace al-qismu rabi' ma huwa makruhun, yayi bayanin shi. Al-qismu sadis, al-qismu al-khamis ma huwa mubahun, yayi bayanin shi. Gashi a cikin Ihya Usna Ikhmadul Biɗa. So da haka shi ma kuma Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu ba a littafin shi ɗauko ba, shi kirkira ba. Magabata, in dai da gaske magabatan ake nema, ga abin da suka faɗa. Ka daina cewa mu ne muka kasa biɗa. Wannan shi ma khiyana ce ilmiya, khiyana ce ilmiya. Kace duk malaman musuluncin da ka yadda da su, tun da ka yadda da shi Usman Dan Fodiyo ya tabbatar da kasa biɗa gida biyar, gashi a littafin Ihya Sunna, gashi a littafin Ihya Sunna. Shi yasa na sha roƙonka da kana ɗauko littafin wannan kana karanta mutane, amma saboda ha'inci na ilimi ba a yadda a ɗauko littafi a karanta mutane, sai dai a sa kaset. Ni na yi alkawari tunda abin ya kai haka, kuma ya faɗa ya ce a kwana biyu ba mu yi danne dannan nan ba, ya kamata mu yi danne dannan nan saboda yana taimakawa, saboda mu babu abin da za mu dan za wai mu yana faɗan mu 'yan dariƙa ba mu da abin da za mu danna. To na yi muku alkawari insha Allahu zan fara bin littattafan magabatansu, in fara fuddo maganganu waɗanda kwata-kwata ba yadda za a iya ɗora su a mizanin musulunci. Babu, babu, babu. Ni ba ƙasa zan danna ba, saboda ni mutum da zai fito ya yi magana a bakin titi kawai ya yi shirman shi, ko a wajen wani taron walima, ko a wajen wani taron maulidi. Nawa ne ake zowa gurin taron maulidi ba karatu ake yi ba, tatsinniya ake yi? Wannan mun san yana faruwa, tabbas tatsinniya ake da yawa, suna nan ba su cancanta. Kuma karatun da muke na Annahjul Hamid yana ƙara fito mana da wannan matsalar da mu mun santa, kuma muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Kamar yadda kai ma kake ta magana a cikin izalan ku da cikin salafiyan ku akwai matsaloli, a cikin kowace tafiya akwai wannan matsalar.
Tunda yanzu kwanan nan wani ya fito, ni ba ƙasar zan sanya ba, amma na san kun sani, kun fara jifan junanku. Wani daga Sokoto yana zagin wani a Bauchi, wani daga Bauchi yana zagin wani a Sokoto, wani daga nan Kano yana zagin ka kai ma, yana zagin su Jafar, yana zagin su Albani, yana ce su suka Boko Haram, kai kuma yana ce maka jahili baka san komai ba. Duk mun san wannan. Ni ba ruwana da kunna ƙasar, saboda wannan ina ɗaukan wani abu ne ƙarami, amma ni littafai zan riƙa ɗaukowa. Kuma idan na ɗauko littafan, in na faɗa na ce a littafi kaza, zan ɗauki hoton bangon littafin, in ɗau hoton shafin da maganar take, in ɗora a page ɗina na Facebook, duniya ta gani, a san ba ƙarya muke, mu ba rufa-rufa muke yi ba. So da kai in ka isa wannan abubuwan ka riƙa ɗauko su a littafi, kana sa hotonsu da hoton bangon littafin da hoton shafin da maganar ta fito, ka nuna wa duniya. Ni na alƙawari kuma daga yau zan kawo maganganu da aka yi a cikin Al'uqudud Durriya, zan kawo maganganu da Albani yayi a cikin Tahziru Sajid, zan kawo maganan da kuma wani daban yayi a cikin Qira'ul Asinna. Duk zan kawo maganan su yau insha Allah. Zan nemi su warware mana wannan magana da Qur'ani da hadisi, da Qur'ani da hadisi su warware ta. Sai kuma in sanya hoton da hoton littafin da hoton shafin da magana take, in sake shi a Facebook na daga yau. Kuma insha Allah zan ci gaba da yi maganganun su Albani, maganganun Muhammad bin Abdul Wahhab da yanda ya kare da iyayen shi Muhammad bin Abdul Wahhab, tunda abin nan ya koma dole ne. Kuna shirin da muka yi ɗauka, ba mu da wani abin da za mu faɗa akan ku. Ni abin da na faɗa, ba na so in ba abu ya zama dole ba ya ƙure, wanda ya riga ya wuce, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Amma musibar Musa ta kai dole sai na koma waɗannan gawawwakin na fara fuddo, tunda malami bai fi malami ba, jagora bai fi jagora ba. Ina karantawa saboda ni har gobe, har gobe ba na ganin riba cikin zagin malamai magabata. Ina yawan faɗa, na ce idan ni na zo na tsine wa magabatanku, na ce duk ba su da inganci, kai ka zo ka tsine mu magabata na, ka ce duk ba su da inganci. Shin wai a musuluncin wa muka bar wa magabata kenan? Shikenan duka mun yi condemning ɗinsu. To ana so addinin ya zama namu ni da kai mu yi ta san zuciyarmu. Abun shi nake ji wa tsoro, amma lokaci ya kai da dole akan ba na so sai na yi. Zan fara fuddo, kar ku ɗauka mutanen nan tsarkakakku ne. Zan fuddo da sisa das, wato mi ban ma san me zan faɗa ba, ban san me zan faɗa ba, amma dai zan fuddo tashin hankali da ke cikin littattafansu wanda ya saba da ƙa'idar addini, sai mu ji shin za su iya ba mu ansa ko ba za su iya ba. Amma yanzu zan danna shi zuwa ga maganar da nake so ya yi, in ya so kuma sai mu ba shi ansa, kuma sai mu je zuwa ga maganganun su nasu malaman mu ga me za su ce musu.
Abu na biyu, ga wayanda suka saurari program ɗinmu jiya, bayan da muka buɗe lambar waya, sun san akwai wani ya bugu yana ƙoƙarin maganar da muka faɗa na raina annabawan Allah a cikin littattafansu da fifita annabawan akan waliyai. Ya bugu yana so dole wannan matsalar sai ya ba ta kariya. Mai wannan littafin shi Shehu Atiku da wannan mai littafin, jama'a, masters ya rubuta, ya project ɗinsa a kai, da mushrifi professor wanda ya duba wannan littafin wajen bahasin, kuma ya faɗa a muƙaddimar littafin nan, ya ce ko da ya kai kan nuskan littafin nan, rubutunsa na asali ya samu, bai samu lokacin hannun mutane masu bincike ya kai kan littafin ya ɓata shi ba. To sai aka zo sai aka rubuta a nan wajen cewa maqamatu kullil anbiya'i aliyatun, maqamu Abil Abbasi a'la wa akbaru. Sai suka ce kuskuren maɗaba'a aka samu. Kaga idan ni na zo na karanta abin da ke rubuce, ba ni zaka ce majahili ba, kai da zaka yi bayani ya kamata ka ji tsoron Allah, ka ce a'a, wajen da aka karanta ba daidai ba ne, an samu kuskuren maɗaba'a ne, ba haka rubutun yake ba. Ɗaya. Sannan kuma magana cewa an samu kuskuren maɗaba'a ne da'awa ce wacce babu dalili akan ta cewa wannan maganar haka take.
To nan ne nake so mu zo, cewa a ce kuskuren maɗaba'a ce, da'awa ce wadda babu dalili a kanta. Wannan shine rashin adalcin. A ranar da na buga mai waya, in ya so ya tabbatar cewa haka ne ko ba haka ba, Na ce ya ɗauko littafin da ke hannun shi na shi Shehu Atikun da yake magana. Zan yi magana akan littafin, mutane su san ma wai wannan littafin na Shehu Atiku ne ko kowayya ne yake tukuna. Zan yi magana akan wannan. Kafin nan na ce ya ɗauko littafin, in yana wa Allah ya ɗago min shafi na 245. Idan ya ɗago, don in rage mai aiki, tunda na san shi mutum nan ba ganin ba bahasi yake ba. Na sani tun lokacin da muka yi magana akan Fathul Bari, na san mutum nan ba bahasi yake ba. Yayi ta rantsa magana babu ita sai a littafi biyu a duk duniya. Kuma muka zo muka fuddo mai ita a wasu gurare. Na san ba bahasi yake ba wallahi. Kawai wasu ne suke, shi fa makaho ne, sai an ɗauki hannun shi an dangwala an ce a nan ne gurin yake. To wannan ta sanya na mai dalla dalla, na ce ɗago shafi na 245. In ka ɗago, ƙilga sidara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, ta tara. Karanta mun mi ta ce. Da ya yarda, da adalci yake nema, zai ga abin da na faɗa masa, zai ga in kuskure ne inda gangam ne a cikin littafin nan daidai ɗauka. So a littafin da yake magana a kai, littafi ne wanda Dr. Laminu Umar, Allah ya saka masa da alkhairi, lokacin da zai master's degree din shi a Jami'ar Bayero, project da zai rubuta sai ce zai yi magana akan ma ciki ɗaya daga cikin malaman Kano, saboda shi ɗalibi ne a tsangayar Larabci. Saboda haka sai ce project ɗin shi zai magana akan waƙoƙi na Larabci da ɗaya daga cikin malaman Kano ya yi, don a ƙara samawa maktaba ta lugar Larabci a ƙarin littattafai daga adabin malamanmu na gida. So da haka sai ce zai ɗauki Shehu Atiku radiyallahu anhu. Littafin ya kasa shi kashi uku. Kashin farko ya yi tarihin Shehu Atiku da talifan da ya yi ya kawo. Kashi na biyu sai ɗauko wasu ƙasidu na waɗanda suke kamar misali wanda zai duba yi tahalilinsu a ƙarshe. Saboda haka sai fara kawo misalin ƙasidun da ya ɗauka. Kashi na uku sai fara bin ƙasidar ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, na ɗaukar su yana tahalilinsu, tahalili ilmi a ƙa'idar bahasi na ɗaliban ilimi. Wannan ƙasidar da shi wannan mutumin ya kawo, abin da ke wurin maƙamatu kullil auliya'i aliyatun maƙamu Abil Abbasi a alawa akbaru. Wannan sai aka samu typing error, sai aka rubuta maƙamatu kullil anbiya'i. Ni a zatona ya kamata duk mutumin da ya zamana ɗalibin ilimi ne ba zai taɓa gardama bayan an ce masa an samu kuɗi. Abin da ya barar da wannan shine wannan typing error ne daga kwamfuta, ba wai shine ya kawo ta a haka ba da hannun Shehu Atiku ya ce a rubuta ta haka. A'a, daga matsaba'a aka samu wannan. Abin da ya ƙara tabbatar da haka, lokacin da ya ɗau ƙasidar ya kai ta can a babi na a yanki na uku na littafin, lokacin da yake fara tahalilin ƙasidun da ya sanya, da aka zo shine yana cikin tahalilin ta ya zo da ita a baiti a shafin 245, sai ta zo daidai yadda take, maƙamatu kullil auliya'i. Idan na kammala karatun nan, zan ɗauki shafin da ya zo da typing error ɗin, zan kuma ɗauki shafin da aka rubuta ta daidai in sanya wa duniya ta gani. Ɗaya. Na biyu kuma, shi kanshi inda ya zo da wannan typing error ɗin, kamar yadda na faɗa, da ya karanta a gaban malamai, yana zowa za su ce wannan kuskure ne na maɗaba'a, gyara. Zai gani hoton da zan ɗauka in tura masa da rubutun biro akan anbiya ɗin an soke an sa auliya, saboda wanda ke da littafin gaban malamai ya karanta shi. Amma shi wannan da ke da sisa ne a gaban shi, khiyana ilmiya, maimakon ya ɗau wannan gyaran, to wai sai gashi ya fito ma yana cewa wai a kuskure ne ma wanda babu abin da zai tabbatar da gaskiyar abin. To zan ɗauka a cikin dai littafin da ka gano wannan kuran, ba a wani guri daban ba, balle ka ce a cikin littafin aka kuma maimaita kasidar, kuma aka kawo ta da yadda take daga rubutun Shehu Atiku. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka diba siyakin abin da kasidar ta zo da shi, za ga magana ce ke akan waliyai, ba magana ke akan annabawa ba. So da haka wannan ha'incin naka ya bani mamaki, amma kuma da mamaki da yawa ba, saboda ba gaskiya kake nema ba, kai dai so ne kake dole, wai kamar yadda ka faɗa, wai dole sai ka jiƙa mana aiki. Bari in danna ya ji A ji shi ba muradin shi bai bayyana wa al'umma gaskiya, a'a, ya jiƙa motsa aiki. To ina son gama, wallahi kana jiƙa wa kanka aiki ne wallahi, saboda a da duniya ta shaidi kai malami ne, yadda kake ta kuri kana cika baki. Ni fa adina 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 almajiran ɗariƙar Tijjaniya ne ni. Daga ni fa sai tashi, daga ni sai tashi. In na ce daga ni sai tashi, daga ni sai babu. Wai gashi ni ne na zo na sa ka a gaba, kake fara gayyar waɗanda za su taimake ka, su baka kariya a kaina. Amma saboda ka ɗauki mutane ba wayo, malam, wai kai sai manyan. Duk ranar da na kama wani babban na shaƙe shi na fara wasan kura da shi, ka yi da ni mana tukunna da farko, ka yi da ni mana tukunna da farko. Amma gashi ni da na shaƙi wuyanka na fara wasan kura da kai, abu biyu ya nuna duniya tsoron ka a fili. Na farko, neman mataimaka gayya a kaina. Na biyu, a gujewa tattaunawar da kace wanda ya isa ya zo ya amsa maka tambaya 10, daga ɗaya ka gudu kace ba za ka ƙara dawowa ba, wato taran ma ka haƙura da su kenan. In ba tsoro bane wannan, ka gaya mana menene. In ka yarda ka fito mu ida, in ya so bayan mun ida sai mu ga kuma wani lale za a shiga yanzu. Amma dai abu guda biyu ya bayyana wa duniya cewa kai ne kake jiƙa ma kanka aiki, kuma wallahi matuƙar ka dawo za mu ci gaba da dawowa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, yadda ka nema da kanka a cikin wannan halkar ta ranar Talata ta shekaran jiya cewa mu kawo daga kasa-kasai, muna da abin da za mu sa a cikin maganganunku. To ni ba kasa-kasai ba, maganganun malamanku zan fara huɗu. Abin ya zama dole. In ya so sai ka fara zuwa kana mana tahalili me suke nufi da wannan shegantakar da wannan abubuwan da suke faɗa, duk za mu ji. So da haka bari in faɗa inda yake buƙatan a sai ya jiƙa mana aiki, ko zai jiƙa mana aiki.
Yadda maganganun malamanku sake yin lacca ta biyu akan maganar annabawa, dan ban gama ba, kuma zan sake fito da wasu abubuwa. Aiki kan mun dinga jika muku shi, wallahi billahi allazi jika muku aiki kenan, mun dinga jika muku aiki kenan, wallahi tallahi mun dinga jika muku aiki kenan. To ban san.
To ai mun dinga jika muku aiki. To shikenan, ka jika mu ga nawa zai fara bushewa, ka ci gaba da jikawa. Ai tunaninka zaka yi kana da dabarar da zaka iya kare fahimtar ka, ko da ku da tubalin toka ne zaka gina ta, to ka sani ka gama ginin zaka ga yadda ake rusau. Kuma mu ci gaba da jiƙayyar ayyukan. Ni yanda na faɗa maka, ba kasa-kasai zan koma ina sanya mutane ba, littafin zan ɗauko in karanta, kuma in na gama lakcar in ɗau hoton shi in watsa wa duniya ta gani ta karanta. Kuma wanda yake buƙata ya je ya sai littafin, har bangon littafin sai na riƙa sawa, ya je ya sai littafin ya diba ya gani idan babu wannan maganar. Wannan magana akan littafin Shehu Atiku radiyallahu anhu na Maqamatu Kullil Awliya'i Aliyatun Maqamu Abil Abbasi a alawa akbaru, wallahi billahi al'azimi abin da ya karanta kuskure ne na typing error, kuma a cikin littafin an kuma maimaita littafin a yanda yake daidai, Maqamatu Kullil Awliya'i ba anbiya'i ba, Maqamatu Kullil Awliya'i. So da haka ni abin da nake roƙo Malam Asadus Sunnah, in dai gaskiya yake nema, mu aje maganan cin zarafin mutane. Karka ce sai ka ci zarafin mu dole, karka ce dole sai ka liƙa mana abin da ba namu bane. Ka bari in ka samu namun sai ka faɗa, nan dai baka samu ba. Saboda haka in dai akan wannan baitin kai gininka, to gininka ya rushe. In dai akan shi ne kai gininka, gininka ya rushe. Zan ɗauki hoton littafin. A ni ina mamaki, a ran da na buga ma wayan na so ka ɗauko, in ka ɗauko ka karanta. Washe garin da kai lakcar na so ka ɗauko, in ka ɗauko ka karanta. Amma rashin adalci, wai ka ga gyaran nan da muke gaya ma da idanka, amma wai dole kai ba za ka yadda ba, dole ba za ka yadda ba. Duniya ta fahimci ba gaskiya kake nema ba, ba adalci kake so ka yi wa al'umma ba. Tunda haka ne, ya rage jama'a ruwansu, za su bi mutumin da zai zawo ya wa mutane ƙarya sai ya gina ginin shi akan tubalin ƙarya, ko kuwa a'a wannan khiyana ilmiya din ya kamata ya fito ya nemi tuban jama'a akai. Wannan shine kawai abin da nake gani, kuma wannan shine matsaya a inda zan tsaya a halkar wannan ta farko. Na yi tahalilin wannan magana ta Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu. Abin da ya rage hujja ta, dan mu ma'abota hujja ne.
To zan ɗauki hoton shafukan kamar yadda na faɗa in saki bayan na kammala wannan muhadarar, in Allah ya yarda, ido ya gani ƙuru da ƙuru. In gaskiya ake nema, gata. In kuma ra'ayi za a faɗa, to aje a yi ta faɗin duk abin da aka ga dama, ba wanda zai hana ka. Duk ka ga dama ka faɗa, ba wanda zai hana ka, amma dai kasancewa ƙarya kai, shikenan. Kasancewa za ka ci gaba da yaɗa ƙarya ne, ba yaɗa gaskiya ba, shikenan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. A yanzu za mu shiga halka ta biyu. Yanzu nan za mu shiga halka ta biyu, wadda ita kuma zan yi magana akan littafin Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid Nazifi. Mu ji shi kuma abin da ya gano ɗin nan, arba'una min maqamati anbiya'i min duni raibati. Menene abin da za mu faɗa akan wannan baitin da kuma kan ita kasidar gabaki ɗayanta? A yanzu za mu shiga wannan halka ne insha Allah.